Ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, wanda a cikin ikon shi ya kaddara mu na ganin wannan rana a wannan lokaci da muke sallata ɗaya daga cikin salloli da suke wajibi a kanmu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakon shi daga dukkanin al'amuranmu, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin kawunanmu. Babu shakka, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, to wannan shine shiryayye. Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddare shi da shirya ba, wannan shine batacce. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kullum ake maimaita muna a cikin huɗuba ko a wajen tarurruka da suka shahi addinin mu, cewa babu shakka mafificiyar shari'a, a mafificin magana shine maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Mafificiyar magana ita ce maganar Allah, ma'ana shine maganar da Alƙur'ani ya yi. Shine mafi gaskiyar magana a duniya, Alƙur'ani. Mafificiyar shari'a kuma ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana abu mahi alkhairi shine godaben da manzon Allah ya aza ka, godaben da manzon Allah ya aza wannan al'umma tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon bin wannan godabe da annabi ya bar mu akan shi. Ya ku yan uwan, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan al'amuranku. Ko mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ga baki ɗayanmu a cikin dukkanin al'amuranmu. Lalle ku mai da hankalinku, ku mai da al'amuranku ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku yi ƙoƙari ku tabbata a bisa ga addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku yi. ‘Yan uwa, wajibinmu na mu yi ƙoƙarin tsayawa a bisa ga wannan addini na musulunci da dukkanin rayuwarmu. Mana mu yi ƙoƙari rayuwarmu ta tahi ga baki ɗayanta a bisa ga tsarin wannan addini namu na musulunci. Ya ku ‘yan uwa, ku tsayu a bisa ga wannan addini kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umurce mu. Wani bawan Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya gaya mai wasu kalimomi, wasu abubuwa. Annabi ya dunkule magana ya ce, ka ce ka yi imani da Allah sun mastaqim, sannan kuma ka tsaya bisa ga wannan imani, ma'ana ka tsaya a bisa ga karanta shi wannan imani. Allah ya gaya mana waɗanda za su samu rahama, su samu natsuwa a duniya, su je kiyama su samu aljanna, su ne waɗanda suka tsaya a bisa ga karantar wannan addini. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya ku yan uwa, babu shakka wannan addini na musulunci addini na na gaskiya, kuma ita ce wasila ƙwara ɗaya da za ka bi ka gyaru, ita ce hanya ƙwara ɗaya da za mu bi mu shiryu. Wannan addini ita ce hanya ƙwara ɗaya da nan za mu samu maslaha ta rayuwarmu ta duniya, nan za mu samu maslaha ta rayuwarmu a kiyama. Ya ku yan uwa, lalle ku ji tsoron fitintinu, ku ji tsoron karkace ma wannan addini, ku ji tsoron biye hanyoyin ɓata. Mu yi ƙoƙari mu tsawatar da kawunanmu daga karkace ma wannan addini, mu tsawaci kawunanmu daga biyar hanyoyin ɓata, duk hanyar da za ta ɓatar da mu daga bisa wannan addini, bisa wannan godabe, mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu tsawaci kawunanmu a bisa ga wannan ɗabi'a, wannan hanya. Da babu shakka sauka daga wannan tsari, sauka daga wannan addini, lalacewa ta mai girman gaske, Sannan kuma shiƙawata, rashin arziki na, rashin watan samun natsuwa na fi duniya wal akhirah, duniyar lahira. Wallahi bayan da za a yi muna musamman muna iddi'a'in musulunci, muna kiran kanmu musulmi, har ma muna jingina kanmu da ahli sunna, amma kuma mu ce mu dinga yin abubuwan da muke shawa a rayuwa ba abin da addini yake shawa ba, sannan kuma mu ce za mu cimma masalihil al'amuranmu na duniya, balantana ita kiyama. Ya ku yan uwa, mu tsoraci fitina. A nan idan na ce fitina, kada mu hararo fitina irin wannan yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da rashin natsuwa, ba shi nake magana ba. Babbar fitina da za ta cimma ɗan adam shine a samu ya rasa addinin shi. Wallahi babu fitina mahi girma irin a samu addinin ka ya lalace, ita ce fitina mahi girma. Shi yasa kullun annabi addu'a ta yi, daga cikin addu'an da ka yi yakan roƙi Allah, ya Allah, la taj'al musibatuna fi dinina. Allah, kada ka sanya masifar za samu mu a cikin addini, domin duk masifa mai sauƙi ta bisa ga ta addini. Ya ku yan uwa, idan muka kallaci rayuwarmu, ga fitintinu nan sun mamaye mu, waɗanda waɗannan fitintinu suna ƙoƙarin kashe mu na addini, mu kanmu da kuma a cikin gidajenmu. Waɗannan fitintinu suna nan waton daban-daban, waɗanda idan ba mu mai da hankali muka yaƙi waɗannan fitintinu ba da gaske, wallahi za a waye gari mun zama empty, mun zama lalle addinin namu kawai suna na a tare da mu, amma kuma addini ya yana mu kuma mun yi nan gan. Fitina mahi girma, ku tsoraci fitina wadda ta bayyana da wadda take ɓoye. Ya ku yan uwa, ku sani fitina, idan an ce fitina, fitina mahi girma ita ce ma ya suddu an dinillahi, abinda zai kange ka ya hana ka addini, abinda zai raba ka da addinin, wannan shine fitina mahi girma. Wannan abin dukiyata, ahalinka na, ‘ya'yanka na, aikin kana da ka saba ne yau da kullun, mana ya shai kasuwanci, noma, aikin gwamnati, mina na, in dai zai raba ka da addini ya lalata ka, to wannan ita ce masifa, ita ce fitina mafi girma. Da haka mu yi tsoron Allah, mu tsawaci kanmu daga waɗannan fitintinu. Allah subhanahu ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina. Watan wannan ga wasu, ku sani dukiyoyinku, ‘ya'yanku, ahalinku fitina na. Ma'ana wai Allah yana muna tahaziri na mu san yanda za mu tafi da sha'anin dukiyanmu, mu san yanda za mu tafi da sha'anin ahalinmu, domin wa'annan suna raba mutum da addini bai ma a lokacin bai ma sani ba. Sai mun taka tsantsan, ya za mu nemi dukiya, ya za mu kashe ta, ya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, ya za mu tarbiyyanci iyalinmu, mu bi a bisa ga karantarwa addini. Idan ko muka bi muka sake fitinar dukiya ta mamaye mu, wallahi sai ta raba mu da addini ga baki ɗaya. Ka waye gari ka koma ma Allah subhanahu wataala babu kimci. Allah ka tsare mu. Ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah, kowane mu ji tsoron Allah gwargwadon iyawa tai. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Ku ji abin da Allah yake gaya muku, ku ji maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Ya ku mutane, mu yi tsoron fitina da ta shahi aqidan mu, mu ji tsoron fitina wadda za ta shahi aqidan mu. Akwai bayan Allah da dama waɗanda neman dukiya ya sa fitina ta shahi, ma'ana fitina ta shige su ɓangaren aƙidarsu. Wasu neman mulki ya sa fitina ta shahe su ɓangaren aƙidarsu, ma'ana wai wa'annan abubuwa sun ruguza aƙidarsu, wanda duk duniya idan an mallaka maka ita, in ka rabu da addininka, Ƙur'ani ya ce fama rabihat tijaratuhum, wanda suka yi wannan kasuwancin da sun kai bai yi riba ba. Mu yi tsoro fitinar za ta taho muna Ta aƙida ba ɓatatta aƙida da sauran ra'ayoyi da suka sun karkace mu addinin nan. Duk wani ra'ayi ko daga waye hito, idan ya rabu da addinin nan, mu nisanta kanmu daga wannan ra'ayi. Na Turawa na, a'a, namu nan cikin gida, na kowa na, in dai muka kwatanta shi bai dace da addinin mu ba, bai dace da al'adunmu ba, mu nisanci wannan abin, mu tsawaci kawunan mu, mu tsawaci ahalinmu daga waɗannan abubuwan. Da ɗabi'u asafila na wauta. A yau mun waye gari, musamman matasanmu da dama, mun rungumi ɗabi'u waɗanda da ganin su kai kasan ɗabi'a ta wauta na rashin hankali. Daga cikin waɗannan fitintinu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da al'ummar nan, ya tsawace mu daga, wato mu yi taka tsantsan daga waɗannan fitintinu. Annabi ya tsawace al'umma te, ya ce badiru bil a'mal, kamar ana ba mu magani, ku yi gaugawa ku riƙe ayyukan musulunci, mu ɗabbaka ayyukan musulunci a gidajenmu. Wannan shi na zai raba mu da kowace irin fitina. Mana ya za ka yi ibadodi, ka yi irin yadda musulunci umarce ka. Ma'amala in ta same ka ta kasuwanci ko ma'amala da wasu ko miya na aure na miya na, yanda ɗabbaka addinin musulunci a gidanka, wallahi wannan shi zai sa Allah ya kare ka, fitina ba za ta shigo a cikin gidanka ba. Manzon Allah ya ce ku yi gaugawa da yin ayyuka na alkhairi, ayyukan addini, ku riƙe karantarwa Alƙur'ani, ku riƙe koyarwar manzon Allah a cikin komi naku. Ya ce domin fitintunu suna tahe. Annabi shina wannan magana a lokacin yake rayuwa, ya ce fitintunu suna tahe, waɗannan fitintunu za su mamaye al'umma kamar wani yankin dare mai duhu. Ma'ana wai kaga in dare aka yi dare, ba wanda ka cewa bai shigo dare ba, to haka wannan fitintunu za ta taho su mamaye al'umma, ɗan kaɗan waɗanda Allah ya yi ma watan tsari za su tsira. Amma kamar annabi farkon hadisin ya bada magani, menene yanda zaka tsira? Ka riƙe karantarwar Alƙur'ani, ka riƙe karantarwar manzon Allah a cikin komi naka. Yace fitintunu idan suka wayi gari aka same su, za a wayi gari mutum zai wayi gari, yasbihu rajulu, mutum zai wayi gari mu'minan, mumini, musulmin kirki, amma saboda fitintunun lokaci ya maraita hina kafiri, kamin marece ya rabu da addinin shi. Ko ya zan ya maraita hina musulmi mumini, amma wa yasbihu kafiran, ya wayi gari kamin sahi ya kafirta. Kawai manzon Allah an tambaye shi me zai kawo wannan matsala, sai ce matsala kwara ɗaya ce, shine yabi'u dinahu ko dini, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Yace za a waye gari, mutum ya waye gari mumini, amma kuma wani harka ta duniya ta sa ya rabu da addinin, ya zama kafiri kamin marece. Ko a waye gari yana marece musulmi, amma kamin sahe cikin dare wata harka ta duniya ta sa ya rabu da addinin shi. Ya ku bayan Allah, lalle yana da cikin fitintinu a yau da suka dame mu, suka sha muna kai, fitina ta jahilci. Fitina ta jahilci. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi jahilci da gaske a cikin al'ummarmu. Lalle ka yaƙi jahilci da kanka, ka yaƙe shi a cikin ahalinka, ɗiyanka, matanka. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi jahilci. Babban fitina shine jahilci, ya ku yan uwa, babban fitina jahilci. Wallahi in muka ƙyale jahilci yana ta ci gaba yana bunƙasa, wallahi za a waye gari gabaki ɗaya, wato in bai anniya ba, da mu da bayan mu a tashi empty, shi dan ya riga ya samu sa'a. Jahilci fitina ta bai karama ba. Mu yaƙi fitina ta kwaɗayi, mu yaƙi fitina ta son zama babu shugabanci, ma'ana ka ji kai kowa ya yi abin da ya ga dama ba shugabanci. Wa'annan fitintunu, ya ku yan uwan, mu yi ƙoƙari mu yaƙe su a cikinmu. Jahilci ya mamaye mu, ya mamaye mu a ahalinmu. An waye gari kwaɗayi ya mamaye mu, kwaɗayin duniya, kwaɗayin abubuwa daban-daban. Sannan kuma mun waye gari al'umma muna rayuwa kamar ba shugabanci a tare da mu.
Kun babu al'ummar take a wannan ahali, wallahi sai al'umma mu ta musulmi, mu da aka karantar da mu komi da komi gani za mu da shi. Al'umma kowace an waye gari tana jin magana ta yare shugabanni, amma banda tamu mun zama fauda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taqarabu zaman, zamani yakan yana ta tahowa a kwana a tashi. Yace wa yuqbadul ilmu, za a damƙe ilimi, a ɗebe ilimin shari'a cikin al'umma, wa tazharul fitin. Shi ko ilimi da zaran an ɗebe ci al'umma, fitina ta samu gindin zama. Jahilci in ya tabbata, wallahi fitina ta samu a cikin al'umma, ta samu gindin zama, rabuwa da addini cikin sauƙi. Ya ce za a jefa tsananin mako, rewa a cikin al'umma, a yawaita kashe-kashe. Babbar fitina kawai muka ambata, ya ce fitina ta dukiya, wanda yau an waye gari 'yan kaɗan na suke tsira daga wannan fitina. Daga cikinmu da yawanmu ba mu damu ba ta ina muka riƙo dukiyoyinmu, ba mu damu ba ta ina muka kashe su. Wa'annan kuma abubuwa na da dole musulmi sai ya gyara su. Ina za ka samu, sannan in ka samu ina za ka kashe. To amma jibe ne muke rayuwa, jiya muke nema a yau. Duniyar nan mun kamar nan za mu dawwama. Masu samu da yawa an waye gari ba su tsira ba da neman haramun, ba su samu ‘yan kaɗan ba su tsira ba da neman haramun. Idan muka kallaci al'ummar suka gabace mu, za mu ga ba haka suka rayuwa. Mu ɗauki haɗarin jahilci. Allah ya ba mu labari Banu Isra'il, irin ni'ima da ya musu. Allah ya taimake su, ya kama musu babban maƙiyinsu, aka kai shi ƙasa. Allah ya ce maƙiyansu fantaqamna minhum, muka yi musu uquba, muka yi maƙiyansu uquba, wa garaqnahum fil yammi, muka nitsar da maƙiyansu a cikin ruwa suna ji suna gani. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika husna ala bani isra'ila, kalima mai kyau ta tabbata ga bani Isra'ila, ta cika, domin maƙiyansu an ka ƙarshe dai. Amma da yake akwai jahilci a cikinsu, aka ce da tahiya ta tahiya, tahiya ta tahiya, aka zo suka tsallake ruwa, komi ya samu. Shine wajawazna bi bani Isra'il bahara fatau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Kom da suka zo suka esko wasu suna bauta ma gumaka, suna itikafi inda gumki saboda jahilci. Suka ce ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa, ka sa ka zaɓa mana Allah, wani Allah abin bauta. Ji jahilci. A nan za mu gane, ka bar ganin wai Qur'ani ya karantar da ke wannan labari a cikin Bani Isra'ila. A gidan kama haka, idan da jahilci, bari ganin kana ahli sunna, komi za a tabka a rubuta addini ba a sani ba. Suka ce ka zaɓa mana wani Allah da yadda wayancan mushrikai suke da wani Allah, mu ma mazan muna da. Kaga jahilci. Je suka kalubalanci ni'imar da aka yi musu. Haka a cikin sahaba, Abu Waqirin Laisi ya babu labari, ya ce a lokacin suna zamanin musulunta, sun je Hunain, suka zo suka isko mushrikai suna itikafi, suna rataye watan makamansu ga wata magarya, suna neman tabarrukin wannan itanya. Da suka wuce a wurin, sai wannan aiki ya birge su saboda jahilci. Suka ce manzon Allah, ij'al lana zatu anwatin kama lahum zatu anwat, mu ma a sa mana zatu anwat ya Rasulullahi, irin wanda suke tasu mu ma mu riƙe tamu, mu dinga neman tabarruki, muna neman muna rataye makamman mu. Malamai suka ce ba abin da ya kawo ɗan maganganu sai jahilci, rashin sani. Allah ya tsare mana jahilci. Idan ka ɗebe bid'a, abin da aka fara ɓatar da al'ummar da shi, shedan ya fara ɗauki al'ummar da bisa ga addini, wallahi ta hanyar jahilci. Da malamai suka yi bid'a wannan da kaji a cewa la tazarunna wudda wala suwa'a wala yabusa wala yauqa wa nasara, to wa'annan malamai suka faɗi a tarihi, suka ce mutanen kirki nan, waliyan Allah na sulata su Uzza da sauransu. Amma waɗanda suka rayu da su suka yi bid'a yin hotunan su bayan sun mutu suka aje, shi dan ya ƙyale sai da zuriyan nan da suka san wannan duk malamai suka mutu marasa waɗanda suka san tarihi suka ƙare. Aka ce lokacin da aka nusiyar ilm, aka manta da ilimi, Sai shi ɗan ya dawo ya samu tunanin cewa ai kakanninku sun bauta ma wa'annan, suna neman tabarrukin su na take suka rungumi wa'annan abubuwa suka ringa a abin gan. Kun ga ɓannar jahilci kenan. A yau jahilci ya sa da yawan mu ake ta ƙoƙarin jawo mu a cikin abubuwan mu ga alkhairi. Mun tabbatar da alkhairi yana akan karantarwa annabi, amma kuma haga mutum ya tashi wani abu nashi ya bi hanya wadda ba ita ba. Me yasa? Jahilci. Kullum muna roƙon Allah, Allah ka aza mu hanyar magabata, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka raba mu da hanyar nasara kiristoci, ka raba mu da ta yahudawa. Bayan mun kare sallah kuma kaga dan musulmi kuma ya ga harkar yahudu kuma ya rungumo. Yanzu yanzu ya bar masallaci. Kaga inda yana da ilimin abin da yake faɗi cikin fatihan nan a gaban Allah, zai yi roƙi Allah ya raba shi aiki kuma ya tafi masallaci ya kwaso abin da kai ne kuma. Kaga jahilci kenan. Jahilci yake sa ka yi ma Allah ba daidai ba, abin ka faɗi abin daga kaɗan Allah ya kihe ƙasa saboda kalimar ka, amma haga cewa ka yi abin ƙwarai. Ana ga Malam Salihu Abubakar, alƙali Salihu Abubakar Zaria, yana ba labarin haɗarin jahilci. Ya ce wani bawan Allah yana aure da wata mata. Matan nan, ya ce ranan nan kawai sai ɗaya yana tashi sai ga tana ƙiyamun laili a daddare. Ya ce alhamdulillah Allah, matan nan ta ƙara imani, hankali ya taho misali, bai taɓa ganin wannan ba. Ya ce ta kama yi, ta kama yi, har zai ta sallah asubahin tana ta yi. Ya je ya sallah asubahin, ya dawo iske tana ta sallah. Ya koma gefe yana jiran ta sallar ita ka yi. Ya yi ta wani harkoki ne in noma in mi, ya dawo da hanci, ya dawo sallah ɗaya ta ka yi. Ya ce to har gaba ta wuce hankali yanzu kam. Ya je ya gayyato, akwai malami a wajen su, ya gayyato cewa ne a to a sami hannu, ina ganin mata ta samu taɓuwa. Ya ce tun dardare ta ka sallah har zakkuwa yanzu ga bata bari ba. Aka shigo aka bincike ta lahiya, kawai ta fashe da kuka. Ana ta binciken ta, yace tana kuka. Yace ku bari, na yi abin da Allah, ina tunanin Allah ba zai yahe mini ba. Aka tambaye ta zina ke, tace ai gare zina, shirka. Kun san dai a ilimi ba abin da ya kai shirka ko? Tace wallahi gare shirka da abin da ta yi tsakaninta da Allah tana tsammanin shi kenan. Kuma aka yi ta bincike tana kuka. A ƙarshe ta yi musu bayanin wallahi abin da ta tabka jiya lihin ta yi ta haɗu da ba ta su ta faɗi. Wallahi jiya ta mance ta faɗi sunan ɗanta na fari. Wallahi shi ta ganin abin da ta yi ya ƙarfin shirka, Allah kai zai wani. Kaga yanzu in ba jahilci ba, ina wannan, ina daidai da shirka? Duk wannan kururuwa da kai jiya ta mance ta faɗi sunan ɗanta na fari, shi ya ta ɗauka cewa wannan abu ta ga ana yi ba ta ɗauka al'ada ta ba, ta ƙin ba a faɗin sunan ɗan fari, ta ɗauka addini na saba ma Allah na babba. Shi ya taka tashi riƙi tana sallah tana roƙon Allah shiga harta mata, ta yi ɓannan. To haka matan mu za su tashi, ko haka za iyayen su koma. Wallahi kwanan nan ina tabbata muku na yi mamakin wani, ina amfanin mu rayu ga yaran mu idan ka tambaye su shikakan musulunci ba su sani ba, rukunan imani ba su sani ba. A kwanan daga mana karatu, ɗaya daga cikin yaran mu ya kasa karanta surar bata kai hizb ɗaya ba, aya ɗaya. Mutumin da a waye gari yana baban shi na ahlus sunna, ya kai rayuwa ta addini a komi, amma kuma a ce an waye gari mun bar ɗaya sakwa sakwa, masha Allah, ribka ribka, amma kuma yan bincike su koyi wasu ne na addini ba. To lihin wana kenan? Kaga za mu kashe gidajenmu da kanmu da kanmu. Allah ya sauka. Don haka fitinar jahilci fitina ta bai karama ba. Haka ma fitinar dukiya. Al'ummar suka gabata sun tsawaci kansu daga fitinar dukiya. Ba a barin rayuwa ta yau ta ga dama wajen neman dukiya. Duk wanda yake bin son zuciya ta wallahi zai halaka. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa wa man bakhila wastaghna wa kadhaba. A cikin ƙarshe dai ya ce wanda ya bi son zuciya ta, fa innal jahima hiyal ma'awa. Yau fitina ta waye gari, in muka dibi yanda al'umma sun rayu. Wata rana Ali dan Abi Talib, saboda takatsantsan da duniya, ya ce a kawo mishi ruwa. Aka kame ruwa da zuma zai sha, zai sha kawai sai ya hoshe da kuka. So, ina nuna mu takatsantsan misali, ya hoshe da kuka dai kuka, ga ce me ne yake kuka? Ya ce tuna yayi wata rana yana tare da manzon Allah, sai ga annabi ya ta dunguje wasu abubuwa, Sai tambayi Annabi, kana ta dunguji au ban ga abin da ke dungujiya ba. Sai ba su labari ce duniya ta take leƙo ni, tana son mu haɗu da ita, shi ne nake ture ta, ina ina ke ina ni, ina ke ina ni. Yace ni ko yanzu shi ne tuna yanzu zan sha zuma, wai ko duniya ta riga ta aure ni, halaka ta ci mini kenan. To haka abin da zai tumo ta hanyar halal, suna tsammanin kada duniya a ce ta aure su ta hanyar da ba su dace ba. Ina ga mu za mu dinga biyar ta hanyar ba ta dace ba. Wani ya sama wani hilin gida, hilin gida, hadisin Abu Hurairah nan wanda Muslim ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya sai sama wani hilin gida. Da aka zo hilin gidan wanda aka sai sama shi, ana cikin aiki sai aka gino akwatin zinari, kuɗi. Ka kaddara yan rayuwa mata ta yanzu, wallahi sai mun taro raka ayi biki, dan oma ya samu kenan ku. Dan haka da aka cinto wannan akwatin zinari, sai gidan wanda ya san mai wurin ya ce khuz zahabaka innama ishtaraitu minka al-arda, ka amshi zinariyar ka, abin na saye gare ka ƙasa, filin gida na saye, ban sai da dukiya ba. Me yake nuyi? Yana tagan da abin da zai biyo baya domin kiyama ya kadibi. Shi wanda ya sai so ya ce a'a, wallahi ni ko hili ni sai san maka duk da abin da a ciki ba zan amshe shi ba, wallahi sai ka amsa. Ana kokowa da kuɗi, da yake amsa sai wannan da ya cintuwa sai ya ƙara kotu. Kai ka dibi don Allah da aka yi gudun duniya. Ya ƙara a kotu, yana ƙarar wane ya raba shi da fitina. Misali ya sai san mai hilin gida amma an kuɗi a ciki, ya amshi abi ne ya ƙiya. Alƙali ya rasa yadda za a yi, kowane suna gudun ya amsa kasu zama matsala. Ya ce kai kuna da ɗiya kuwa, wanga ce shi a ɗa namiji, wanga ce shi a ɗa mace. Ya ce to a haɗa su aure, ku ba su wannan kuɗin. Haka an kai aka raba gardama. Ina son mu kallata mu rayuwarmu haka muke a kasuwa, 'yan kasuwa na wannan hon ko manomi. In ka dibi sha'anin mulkin mu a yau, yanda muke yi aikin gwamnati, kai komi namu ya barkace. Masu yin amsa albashi ba sa aikin komi a gwamnatance, yawa gare su. Masu algushu a cikin aikin su yawa gare su. Umar bin Khattab wajen gudun duniya, dan an ano mana yanda suka gudani duniyan nan, aka kawo turare daga Bahrain. Ina neman mata da za ta raba wannan turare ga mata a daidai daidai. Sai mata ta Atika ta ce ai ƙwararriya ce wajen iya raba abin ga a ba ta raba. Ya ce a'a. Me yasa baka bani in raba? Ce ina gudun wajen rabawa wani abu turaren ya dahe a hannunki, idan ki shafa shi a suturki ko a jikinki, na samu fifiko bisa ga sauran al'umma. Ni ko ina son araba daidai, idan aka ba mata kowa a ba mata ta irin haka nan, to dan abin zai dahe ga hannunki wajen rabo, ya zo a kiyama ta tsaya a yi husuma da ni saboda wannan abin. Kaga mu ba mu ko alama muna ba mu irin kwatanta irin abubuwan. Saboda mi? Saboda suna da sanin lahira, su shi suka gudanar irin abubuwan. Da aka ya koyan uwa, mu gudani fitina ta jahilci, mu magance wannan fitina, mu yi tsaye mu magance ta. Yanda muke a yanzu, wallahi in muka ci gaba rayuwa haka nan, za mu kashe gidajenmu, ba za a yi addini ba. Inda nake ganin tasirin ilimi a ƙarshe a nan zamanin, misali nan bikin da an kai na gidan Malam Nasiru Sagera. Ɓangare wannan Nasiru Sagera ai matashi ne cikin matasa wanda aka tsammanin duk banna a yi tare da suwa. Mutum da a wannan karamar hukuma tamu, alhamdulillahi, ana yi da shi a cikin masu kasuwanci, ana yi da shi a cikin 'yan siyasa, ana yi da shi a cikin ɗaliban ilimi, ɓangaren gado aku duk ana yi da shi ko. To ni ban san da aka yi ba, labari da ji ga mata wasu je ɗauka amarya, suka ce kai lalle ko mun ka zo ɗauka amarya gidan 'yan izala, wasu sun ji duk an kashe wasu abubuwan. Kaga a siyasance misali 'yan siyasa an san su shi ɗan da samun sa'a so a yi gwagwarmaya a yi shi ma sha'a ko. To da ka siyasa ta da kasuwanci duk an samu sauran alkhairin ilimi, ilimin yarin jayi sharrin waɗannan abubuwan. An yi ƙoƙarin kauce ma abin da bai dace ba shari'a ba a cikin sha'anin bukukuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rayuwa a bisa ga wannan addini irin wanda ya kamata. Mu yi ƙoƙari mu san sanin ta ina muke amsa kuɗi, ta ina kuma za mu kashe su, domin duka wannan abin tambaya na a gare mu idan kiyama ta tsaya. Allah zai tambaye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ci mazamani mutum bai damu ba ta ina ya samu dukiya, a halal ko a haramun. Manzon Allah ya ce mu nemi tsari daga fitintunan nan, fitina ta addini. Ya ce duk wanda ya yi sallah A cikin sallah ta nemi tsarin abubuwa huɗu. Daga ciki akwai fitina ta rayuwa. Fitina ta rayuwa shine abin da zai toshe kange ka daga addini. Mafi yawancin suka samu duniyar nan ba mu ganin su a wajen makaranta, ba mu ganin su idan ana wa'azi, ba a ganin su idan ana wasu harkoki. Suna ina? Gabaki ɗaya shi ɗan ya samu sa'a su, kamar an halice su don duniya. Yan uwa, Allah ya umarce ku yi annabi salati, ku yi annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma najjina min al-fitan, Allahumma najjina min al-fitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma bassirna bil haqq warzuqna الثبات عليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. Ya Allah, ka tabbatar da alkhairi a cikin rayukanmu. Ubangiji Allah, ka aza mu a bisa ga hanya mafi daidai. Allah, ka tabbatar da mu a bisa ga karantarwar addinin musulunci. Ya Allah, ka kare mu sharrin shaitan. Abinda ka faruwa a ƙasashen mu rashin natsuwa, Allah ka kawo mana natsuwa. Allah, ka jaya mana fihintinu ga baki ɗaya. Masu ta'addanci, ya Allah, waɗanda ke da rabon shari'a, Allah ka shirya da su. Waɗanda ba su da rabon shari'a, Allah ka mana maganin su. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Ya ibadallah, inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukum arrahman.